Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Assalamu alaikum rahmatullahi barakatuhu, abokan hira, barkamu da warhaka. A kwanakin baya na yi magana akan masu ɗauka aiki na tun kafin ya yi 24 hours a YouTube su fara yaɗawa a WhatsApp ne, a group group, a ɗiba ana ta watsawa tun kafin aiki na yi 24 hours. Amma sai abin maimakon a ce an hankalta an duba, ba a duba ba. To ina mai ƙara tabbatar muku da cewa wannan abin da kuke cutarwa ne a gare ni. Domin yana dropping ɗin tasha ta ƙasa, tunda har ta kai yanzu YouTube sun yi min notification cewa ana bibiyar aiki na a wajen YouTube fiye da YouTube. Kun ga kenan wannan asara kuke ja min. Da farko ina da ma'aikata da nake biya sama da mutum 10. Ina biyan ofis, banda sauran revenue, banda sauran wuta, ruwa da sauran abubuwa. Idan ya zamana cewa kun fara irin wannan ana kashe min tashar ta ɗaukan aiki na aji ana yaɗa su a wasu gurare, to tabbas ba taimaka min kuke ba, kashe kamfani na kuke ƙoƙarin yi. Abu na biyu, akwai waɗanda suke ɗaukan ayyukan nan suna zuwa suna ɗora su akan wasu platform ɗin suna neman kuɗi da su. Babu izini na, babu sani na. Ko ku sani ko ba ku sani ba, ku sani haramun kuke aikatawa. Duk da wani zaka ce ai ya san haramun ɗin ne, ai gare ya ci haram. To kar ku fasa, don girman Allah, mai takama da cin haram yana sane ya ci gaba da cin haram ɗin, ku ci. Ni dai na sani gaskiya ne mutuwa, kuma gaskiya ne tashin alkiyama, haka zalika gaskiya ne hisabi. Idan kun gama cin haram ɗin a duniya, sai mu haɗu da ku a gaban Allah, inda za a ɗauki aikin ku na alkhairi in har kuna da shi kenan a bani. Idan kuma ba ku da shi, na tabbatar akwai kurakuran da bawa baya rasawa, za a ɗauki na a ƙara muku. Kun ga ni ce da riba a kanku ba ku ba. Saboda haka ni dai ban yafe ba, kuma ina ƙara faɗa ban yafe ba. Ku masu downloading, ‘yan downloading da kuke jira in sauke aiki bai yi ko minti ɗaya cikakke bai ba ku ɗauka ku je kuna saidawa, ku sani ban yafe ba. A bar aiki na yi 24 hours a kan tashata idan ma masu downloading za ku ɗauka kenan. Kuma a nemi izini na kafin a ɗauki aiki na aje a fara siyarwa, saboda ba haƙƙin ku ba ne, ba wahalar ku ba ne. Siyan littafin nan nake, ma'aikata nake biya suke min aiki. Ban ga dalilin da za ku yi claiming aiki ya zama naku ba har ku dinga takamar da sai kun siyar kun sa kuɗin haramun a cikin aljihunku. Ni dai ban yafe ba. Ke uwar daba ta cikin layi wadda ke ce mai babban waya, ke ce mai tara 'yan matan cikin unguwa, kina ɗaukan aiki na daga zarar na sauke ki raba matan unguwa, ki sani kina cin haramun, ko nawa kika samu akai haram kika ci. Ni dai aiki na a dinga bar min shi yana 24 hours a tashata kafin a ɗiba a watsa, don ana so a kashe min kamfani ne wannan abin da kuke min. Kuma ina mai ƙara jaddada muku, idan haram ɗin kuke so ku ci, alaba da sa'a. Yauwa, amma ni ban yafe ba, ba kuma da yawuna ba. Na gode. Bismillahirrahmanirrahim. Auren wata uku, kashi na 15.
Tana shigewa ɗakin Ummul ta juyo ta dubi matan nan, amma bata ga Umma tare da ita ba. Nan fa tsoronta ya ninku. Ashe ta murmusa ganin har lokacin jikin Ummul bai daina rawa ba. Ki kwantar da hankalinki, Ummul Kairi. Ki sake, nan gidanku ne, kin ji? Gaban ɗaki na ki shiga ki yi wanka, duk abubuwan buƙata za ki samu a ciki. Bayan ta gama faɗa hakan ta sa kai za ta fice, amma Ummul ta yi saurin kamo hannunta. A'a, dan Allah kar ki cutar da ni. Dan Allah kar ki cutar da mahaifiyata. Na san tana da nata irin matsala, amma ita ɗin ba mai kwaɗayin abin duniya ba ce. Ban san me ya same ta ba har ta mance da mu da mahaifinmu da ke kwance a gadon asibiti ta zaɓi wannan rayuwar. Ki ji tsoron Allah, kar ki cutar da mu, na roƙe ki. Ta ƙarashe tana mai duka a gaban Ashe tana kuka sosai. Tallafo ta Ashe ta yi ta ɗago ta. Cikin ƙoƙarin kwantar mata da hankali take faɗin, ki kwantar da hankalinki Ummul. Ba ni da wani kulli a zuciyata, taimakon ku na niyya. Kar ki min mummunan fahimta. Ummul ta ci gaba da kuka har lokacin jikinta na rawa. Dan Allah kar ki cutar da mu, kar ki cutar da mu. Ganin gaba ɗaya ta birkice sa Ashe ta daka mata tsawa tana faɗin, ke ki min shiru, yi min shiru da Allah. Kar ki min shashanci a nan. Shige maza ki wanka kafin masu kwalliya da hoto su iso. Ta yi magana tana ƙoƙarin tura Ummul cikin banɗakin, amma Ummul na turjewa tana faɗin, a'a dan Allah, dan Allah a'a. Daidai lokacin Kulsum ta ƙaraso, ta bincike hannun Ummul daga riƙon da Ashe ta yi mata. Sakar min ‘'yan uwata! Ta faɗi da ƙarfin gaske tana bincike hannunta. Ashe ta yi tsaye tana duban Kulsum, wacce ta soma tambayar Ummul ko wani abin ya same ta. A da sun miki wani abin ne? Mu je mu gudu, zo mu tafi. Kamar daga sama suka ji muryar Umma tana faɗin, babu inda za ki kai ta, sakar min ya.
Da mamaki Kulsum da Ummu suke kallonta. Kulsum ta ce, "Umma, Allah ba zai baki damar cutar da ‘'yar uwata ba, saboda tun tasowar ta biyayya take miki. Da ni da ‘'yar uwata za mu tafi. Za mu fice daga rayuwarki Umma, idan har hakan kike so." Muryar Kulsum ta soma rawa sosai. Umma, me ya same ki? Su waye waɗannan? Menene gaskiya raɗe raɗin da mutane suke a kanki? Umma, shin kin manta da ƙalubalen da ahalinmu suke fuskanta ne? Shin har akwai abin da ya fi ahalinki muhimmanci? Umma, Abba yana kwance a gadon asibiti tsakanin mutanen da suke farmakin burin gadon bayansa. A daren da kika zaɓi ki tafi ki bar mu, har kusan kwana ne a police station. Duk ina kike Umma? Ina kike san da mahaifinmu yake tsananin buƙatar ki a kusa da shi? A kullum muna fita mu fuskanci mutane da maganganun da suke jifan mu da su. Yanzu kin zagayo kin ɗauki ‘yar uwata, kin kawo ta na a yi tsafi da ita.
Bata kai aya ba ta ji saukan mari a kuncinta. Ta ɗago tana duban Umma da ke sakin huci. Lokaci guda take nuna Kulsum hawa yana gangaro mata.
Ke baki san komai ba, baki san abin da ke faruwa ba. Zo ki fice. Shi yasa tun farko ban gayyato ki ba. Dan na san ke din ba a kulla alkhairi da ke. Zo ki fice.
Murya a ce ta katse su. Ta dubi Kulsum ta ce, "Kar ki faɗi abin da baki sani ba yarinya. Duk faɗi tashin da mahaifiyarku take yi akan ku ne da mahaifinku. Ina kuke a lokacin da kishiyar mahaifiyarku ta kore ta tace ta je ta nemo kuɗaɗen da za a yi wa mahaifinku jinya?" Kulsum ta kai kaito tana mata wani irin kallo.
Wace ce ke? Me kike nema a wajen mahaifiyata?
Ki kira ni surukar ƴar uwarki Ummul, domin kuwa nan ba da jima ba Ummul Khairi za ta zama matar ɗana. Da mugun mamaki dukansu suke duban matar da kuma Umma. Sai kuma suka jiyo suna wa Umma wani irin kallo wanda su kansu ba su san kallon me suke mata ba a halin yanzu. Surika, matar ɗa. Kulsum ta nanata tana duban Ashe da Umma, kafin ta kuma juyawa ta dubi Ummul wacce ita kanta take cikin ruɗani da duhu. Umma ta jinjina kai. Ƙwarai kin ji da kyau. Wannan mata da kike gani ƙanwa take ga mahaifiyar mijin Ummul ɗita. Wannan karan ba zan ba wa kowa ƙofa ya lalata auren Ummul ɗina ba. Ba ke ba Kulsum, ba ta ni da ‘ya'yanta ba, ba kuma sauran munafukan mutanen layinmu ba. Don haka zo ki fice. Ta ƙarashe tana ƙoƙarin raba hannun Kulsum ɗin da na Ummul, amma sai ta ji wannan karan Ummul ta riƙe hannun ‘yar uwarta gam, ta ƙi saki. Ga hawaye da idanunta ke fitarwa sun ƙi su daina zuba. Ummul ta girgiza kai tana duban mahaifiyar tasu cikin rashin yarda.
Har yanzu wannan ne damuwarki Umma? Ki aure da ni ko ta halin ƙaƙa? Shin Umma, rashin aure na ne kawai ƙalubalen da muke fuskanta a rayuwa?
Muryarta ta soma rawa sosai.
Abba yana cikin wani yanayi. Ahalinmu suna cikin wannan jarabawar. Amma ke damuwarki har yanzu guda ɗaya ne Umma. Shin Umma baki da sauran matsaloli a rayuwa ne sai wannan? Umma, iyakacin ƙima da nake da shi kenan a wajenki a matsayi na ‘yarki? Iyakacin ƙima da mahaifina yake da shi kenan a wajenki a matsayinsa na mijinki? Umma, ina za ki kai girman haƙƙin Abba? Ta ya za ki shirya aure da isa bayan yana kwance a cikin wannan hali?
Kulsum na hawaye ta katse ta.
Ta ya za ta shirya sayar masa da ‘ya dai? A daidan Allah ki zo mu tafi. Mu je mu nemi agaji daga hukumar Hizba. Wallahi Umma ba ta hayyacinta.
Ta ƙarashe tana kuka sosai. Ummul na hawaye take girgiza kai.
Ki haƙuri Umma. Ki yafe min. Amma ba na tunanin wannan karan zan iya miki biyayya. Ki yi haƙuri, zan bi ‘yar uwata mu tafi.
Tana gama faɗa hakan ta janyo hannun Kulsum.
Mu je Kulsum.
Umma ta dubi Ashe hawa yana ƙoƙarin ciko mata ido.
Kin gani ko? Kin ga abin da nake faɗa miki? Wannan ‘yar uwar tata ta koran mata mazajen aure sun fi abin da suka fi da wannan baƙar zuciyar tata. Kin gani hasada take da ita? To wallahi wannan karan ban shirya jin kunyar duniya ba.
Tana huci take duban su Ummul da ƙiris rage basu fidda kafafunsu daga cikin ɗakin ba. Ta buɗe murya ta ce,
"Ummul Kairi, idan kika sa ƙafa kika fice daga ɗakin nan, ki mance kina da mahaifiya Suwai ba. Wallahi wallahi idan har kika yi sanadin da mutanen nan za su ce sun fasa auren nan, to babu ni babu ke. Ke ba ‘yata bace daga wannan lokacin. Ki nemi wata mahaifiyar amma ba ni ba."
Ta ƙarashe tana huci. Cak Ummul ta tsaya ta kasa koda motsa ƙafarta guda. Ganin haka yasa Ashe ta buɗe murya. Ba sai kin mata baki ba, ba za kuma a mata dole ba. Yadda ta da amincewarta shi zai sa a yi wannan auren. Ta maido da dubanta ga Ummul. Har yau ba a biya kuɗin sojiri ɗin da za a yi wa mahaifinki ba. An yi masa komai, an canza masa ɗaki. Yana samun duk wata kulawa, sai dai kuɗin aiki ne kawai ya yi saura. Kin san dalili? Ummul ta dube ta cikin tsananin sanyin jiki. Sadakinki shine kuɗin da za a biya a yi mahaifinki aiki Ummul Kairi. Ashe ta ci gaba da takuwa gaban Ummul Kairi. Su duka biyun suna duban juna. Na san za a iso wannan gabar.
Shi yasa ban bari a biya kuɗin aikin ba, har sai ni da ke mun gana da juna. A halin yanzu ki sani aurenki shine kaɗai zai ceci mahaifinki, domin kuwa sadakinki da zamu biya shine kuɗin da za a masa aiki a ceci rayuwarsa. Wuƙa da nama na hannunki. Yanzu idan kika ce baki amince ba, ni kuma sai na janye komai, ku nemi wata hanyar da za a yi wa mahaifin naki aiki. Umma ta kuma buɗe murya ganin ashe ta yi nasarar dakatar da Ummu. Wace ce matsalar ahalinmu, Ummul? Ke ce matsalar mu. Ƙaddarar ki ita ta yi silan kwanciyar mahaifinki. Idan har akwai wacce ta fi cancanta ta yi sadaukarwa mai girma ga mahaifinku, to ki sani ke ce, ke kika fi cancanta, Ummul. Kulsum ta so mai girgiza kai tana duban Ummul. A'a Adda, dan Allah kar ki amince. Akwai nagari da yawa. Na Allah ba sa ƙarewa. Dan Allah kar ki amince da wannan auren na rashin galihu, wanda ko sanin mijin biki ba. Ta yi magana tana janyo hannun Ummul Khairu alamun ta zo su tafi. Amma sai ta ji Ummul Khairu ta toge. Lokaci guda take girgiza kai tana duban Kulsum. Ki yi haƙuri, Kulsum. Na zaɓi ceto rayuwar mahaifina ko da shi ne abin da zan yi na ƙarshe a rayuwata. Zan yi auren. Zan auri kowaye Umma ta kawo don na ceci rayuwar mahaifina. Gaskiyar Umma ne. Wataƙila idan na yi aure komai zai zo ƙarshe. Wataƙila matsalar ahalinmu za ta ƙare. Wataƙila ni ce matsalar kamar yadda Umma ta ce. Kulsum na hawaye ta girgiza mata kai alamun a'a. Cike da ƙosa Umma ta dubi Kulsum. Kin ji abin da ta ce? Ita ɗin ‘ya mai biyayya ce ba irin ki ba. Sakar min hannun ‘ya kafin ki mata sanadin abin alkhairin da ya same ta. Kulsum ta girgiza kai tana duban Umma. Lokaci guda ta soma ja da baya tana duban Ummul, hawa yana gangaro musu su duka biyan. A can gida kuma mama tana zaune a tsakar gida ta rafka tagumi. Ga su Azima da Badi'a sai daddage kayan masarufin da Suwaiba ta kawo suke. Yaran Salima suna gefe an haɗa su da kayan maƙulashe. Babu yadda mama bata yi ba kar su taɓa kayan Suwaiba, kayan shan jini, amma babu wacce ta kula ta. Sai Salima wacce ta taya ta tai tagumi. Gashi Salima ta ba su labarin irin kuɗaɗen da Umma ta kashe a asibiti. Aminity ma aka mai da Abba executive room kuma ana ba shi kula ta musamman. Su Azima kan hasso take gari ya waye ko Umma za ta sake zuwa ta roƙe ta aron tufafin kece reni ta je bikin dangin mijinta da su wanda za a yi a satin nan. Mama ta kuma sauke kakkaura ajiyar zuciya, zuciyarta tana tuna Suwaiba a baya. Suwaiba fa da ta mai da ita bora a cikin gidan farkon aurenta, wai ita ce yanzu duniyar nan ta juye ake yi da ita. Gashi har 'ya'yanta na cikinta sun fara son Suwaiba da tarayya da ita. Ikon Allah, lallai ta yarda babu mayaudariya a ba irin duniya. Yanzu za ta ruɗe ka, ka zata tana yi da kai, an jima kuma kaɗan ta sake ka ta kama wani. Ita yanzu tana ji tana gani haka Suwaiba za ta ci gaba da zuba mata bariki a cikin gida? Lallai bata ga ta zama ba, ya zama dole ta san abin yi. Abuja. Saukowa ya cikin shirin fita, waya manne a kunnensa. Family dinner? Ya ɗan girgiza kai yana ci gaba da saukowa. Wannan baya cikin yarjejeniyar, Momi. Sanin kanki ne mu ɗin ba ma jituwa da juna. Shiru ya yi alamun yana sauraro daga mahaifiyarsa. Shikenan, zan taho. Ina hanya. Amma wannan zai zama na ƙarshe. Daga haka ya katse wayar. Darin ta ƙaraso tana dubansa. Going somewhere? Ta ce tana kamo hannayensa da murmushi a fuskarta. Zan je gidan Momi, ya faɗi a taƙaice. Sai kuma ya ƙara da kake jira na cin abincin dare, wataƙila zan jima. Ya faɗa yana shafan ɓangaren fuskarta guda. Ta ɗan jinjina kai. Haidar, baka tunanin lokaci yayi da zaka gabatar da ni ga ahalinka? Yanzu fa mun samu watanni da aurenmu. Hannayenta ya kamo cikin nasa. Bana tunanin yana da muhimmanci. Waɗannan mutanen ba komai bane a wajena. Ban ɗauke su ahali ba. Na rubuta yarjejeniyar rabuwa da su, rabuwa ta har abada. Ta yi masa ƙuri tana dubansa. Ya ɗan janyo ta jikinsa suna fuskantar juna sosai. Ke kaɗai, ke ce ahalina. Ta saki murmushi zuciyarta cike da zallar ƙaunarsa. Ta shafi gefen fuskarsa tana faɗin, "And I will love you till my last breath." Ya murmusa haɗi da manna mata kiss. Lokaci guda ya kuma mata sallama kafin ya fice. Ta bi bayansa da kallo cikin ɗaurewar kai. This isn't like him. Ya canza gaba ɗaya. Mutumin da ya tsani a yi masa zancen iyayensa shine yanzu yake zuwa wajensa akai-akai. Sannan me yake nufi da rubuta yarjejeniyar rabuwa da su? Shin wai me ke shirin faruwa ne? Haidar ya canza gaba ɗaya. Wani sabon kusanci ne ma ke neman shiga tsakaninsa da ahalinsa. Sannan a lokaci guda yana cewa ya kusa datsa duk wata alaƙarsa da su. What exactly is going on? Kasa gano amsar ta yi, don haka ta zauna akan kujera tana kutsa duniyar tunani.
Ummul. Ita dai tana jin yadda mai makeup ɗin take ta faman zuzuta kyan da ta yi, amma bata tanka ba. Dan a zahiri ne kawai take a wajen, amma tunaninta da hankalinta ba sa wajen. Duban fuskar ta take a madubi, wanda duk da makeup ɗin ba mai tsanani ba ne, amma abinka da wacce bata saba ba, sai take ganin kamar an canza mata kamanni. Dama tun can ita ba gwanar kwalliya ba ce, balle yanzu da take tsaka mai wuya. Bata taɓa tsammanin Umma za ta yi zurfi har haka ba. Tana jin sanda su Umma da Anta Aisha suka shigo, sai faman zuzuta kyan da ta yi suke. Lafaya ce wadda a kallo guda za ka yi mata ka tabbatar ta amsa sunanta, kalar peach, wadda ta dace da skin kala ɗinta, wanda bai cika haske ba. Haka nan kai tsaye ba za a kira ta da baƙa ba. Sai baƙar long sleeve shirt daga ciki. An kwantar da lallausa baƙar sumata wadda ta sha gyara daga gefe. Ashe ta ƙaraso da sauri ta miƙa da ita tsaye. Wow! Lallai za a haifo mana fulata shuwa. Yauwa ‘'yar albarka, uwa alkhairi. Maza mu je, masu hoto suna falo suna jiran fitowarki. Ummul ta ɗago ta dubi Umma, amma sai ta ga Umma ta kau da kanta gefe alamun ba za ta saurare ta ba. Cikin sanyin jiki ta soma jan ƙafafu tana biye da Ashe wacce ke riƙe da ita. Can ƙasan zuciyarta ko bata komai sai ambatan Allah domin ya shiga lamarinta. Suna fitowa falo suka tadda masu ɗaukar hoto har kusan mutum uku. Da ya tsaye tana duban masu hoton wanda ƙarasowarta kawai suke jira, komai nasu ya zama ready. Ji ta kamar kar ta ƙarasa wajen, amma sai magana Anta Ashe ta faɗo mata. Kuɗin aurenki shine kuɗin aikin mahaifinki. Da ɗan ɗaga ƙwayayen idanunta sama cikin ƙoƙarin hana hawayenta zuba. Kamar kazar da ƙwai ya fashewa a ciki haka take takowa cikin falon. Ta ƙarasa ta zauna inda masu ɗaukar hoton ke nuna mata. Lokaci guda zuciyarta na gaya mata komai da kike ganin yana faruwa akwai dalilin faruwarsa, Ummul Khairi. Ita rayuwa jarabawa ce gaba ɗayanta. Amma Allah ya yi tanadi ga masu haƙuri kamar yadda ya alƙawari. Wataƙila kasancewa Umma a matsayin mahaifiya a gare ki shine babban ƙalubalen rayuwarki. Ki yi haƙuri, ki yi mata biyayya, har abada ba za ki taɓe ba. Da wannan batu na zuciyarta ta ji ƙwarin gwiwa ya ɗan zo mata. Umma ce mai nuna mata style ɗin da za ta yi, har gyara mata zama take tana faɗin ta murmushi, kyanta ya bayyana. Zuwa lokacin, Ummul ta daina mamakin Umma, sai addu'a da take wa mahaifiyarta ta a zuciyarta. Haka aka yi hotuna aka gama, duk da alamun cikin idanunta akwai hawaye a duka hotuna. Amma kan ta yi kyau, tabarakallah, masha Allah, in ji Ashe. Faɗi take ɗansu ya yi dacen mata. Bayan Ashe da Umma sun keɓe, Umma ta ce, "To yanzu me abu na gaba, Hajji Ashe?" Ashe ta ce, "An tura mutumin da zai wanke hoton a can Abuja ya kai wa ‘yar uwata. Yau za su ga amaryarsu Ummul Khair a hoto kafin su ganta a zahiri." Umma ta lumshe idanu haɗi da sauke ajiyar zuciya. Lokaci guda ta ɗaga hannuwanta sama. Allah ka sa a dace. Allah ya sa Ummul ita ta dace. Allah na roƙe ka ka jefa ƙaunarta a cikin zukatansu kallon farko. Ashe ta murmusa ta dafa Umma. Amma dace insha Allah. Kin san an ce gani ya kori ji, shi yasa ma za a kai masa hotunan Ummul su gani, su shaida. Amma ‘yar uwata da ɗanta ba su da matsala. Yanzu abu na gaba sai magana kai lefe da sa rana. Ina so duk a yi su a gobe ne. Amma kafin nan dole mu samu magabatan Ummul ai magana. Kina ganin dangin mahaifinta za su amince su ba mu aurenta? Umma ta yi shiru kamar mai nazari. Cikinta ya bada wani irin sauti ƙu. Ita sai yanzu mata tana da za a zo wannan gabar. Ta so mai ‘yan kame kame, sai kuma ta nisa ta ce ‘yan uwansa ba sa jituwa da shi. Abinka da gidan da ‘yan ubanci ya raba kai. ‘Yar uwarsa mace guda ɗaya tak, kuma ita ma sun raba gari da ita tun da jimawa. Kuma mace ai ba ta ba da aure. Kaf ‘yan ubansa ne a gidan, kuma ba wani ganinsa da gashi suke ba. Idanun Umma suka kawo ruwa, murna na neman koma ciki take duban Ashe. To, yanzu me zai faru idan suka ƙi amincewa su ba da auren Ummul? Saurin katse ta Ashe ta yi. Haba Suwaiba, kin faro abu da zafinki, kar ki ba da ni mana. Ke da kike da babban makami? Ba ki ga inda kika ajiye kishi yake a inda ya kamace ta ba ne? Ai kuɗi su ne jigon rayuwar nan, Suwaiba. Idan kuɗi na aiki na tabbatar miki za su ba da auren Ummul ba tare da wani ɓata lokaci ba. Dan na yi imani kaf ɗinsu fama suke da rayuwar nan ta yau. Umma ta jinjina kai. Kuma fa kin ce wani abu. Don ko yau ɗinnan da na je na rabon kuɗi, ina ganin baban ya amshi wanda na ba ɗansa ya soke a aljihu. Kunya ce ta hana su. Na san su ma da sun shiga layin rabon kuɗin. Ashe ta ce, a to kin gani ai. Ke fa yanzu sai abin da kika ce a wannan gidan. Ta ƙara da faɗin ita kuma Ummul za ta zauna a nan a yi mata gyare-gyaren amare. Mai gyara ta musamman zan ɗauko daga can Maiduguri. Kuma kin ga dai yaro ne ɗan gayu wanda rabin rayuwarsa a Turai.
Ya ci karo da matan Turawa da wayayyu wanda suka goge. Kin ga kuwa dole duk wacce za ta je a matsayin matarsa ta wanku da kyau ta kuma ƙara samun gogewa gudun kar a samu matsala. Duk da ko a haka aka kai masa Ummul, na tabbatar ba za a samu matsala ba. Amma kin san an ce idan kana da kyau ka ƙara da wanka. Kin san sha'anin ɗan yau. Ta gyara tsayuwarta. Sannan zamanta a can gidan naku wani tsautsayin zai iya gifta wanda ba za mu yi fata ba. Sannan kin ga har yanzu kishiyarki bata san abin da kike shirya ba. Umma ta yi karab ta ce, ai kin ga wannan 'yar uwar tata da ta fita ko bala'in ta kaɗai ya isa ya janyo wata matsala. Tunda kin ga tun a nan take ce mata su gudu. To kafin ta koma can na shafa cikin dare na ji sun gudu, gara ta zauna a nan asiri a rufe, a kula da ita, idan masu ido bai ganta ba, bakin masu baki bai tofa ba. Ashe ta jinjina kai, cikin kwanaki kalilan komai zai kammala. Da yadda Ubangiji Ummul ɗinki za ta shige ɗakin aurenta, mafarkin ki ya zama gaskiya. Sai Umma ta fara hawayen farin ciki tana faɗin, shikenan burina yana gab da cika. Allah zai cika mana wannan buri na dai daga ƙarshe. Ashe ta yi murmushi sannan ta fice ta ba Umma waje don ta yi mai isarta. A haka Ummul ta ƙaraso ta da Umma wacce ita ma hawaye ne kwance a fuskarta. Ta ƙura mahaifiyarta ido sai kuma ta sa bayan hannunta ta share hawayen don ta ji duk wata tattaunawarsu da Umma. Alfarma ɗaya zan roƙe ki Umma, ta faɗi cikin rawar murya. Umma ta dube ta, wannan karan hawaye akan kuncinta. Ummul ta ci gaba. Ki kai ni wajen Abba na na gan shi ne masa sallama kafin ku killace ni a wannan gidan. Umma ta jinjina mata kai tana murmushi ta kamo hannayenta. Za mu je Ummul, za mu je ki ga mahaifinki. Sannan zan baki labarin duk abubuwan da suka faru dalla-dalla. Tun daga lokacin da Tani ta fatattake ni in je in nemo kuɗin jinyar mahaifinku. Bayan Umma ta labarta mata komai dangane da haɗuwarsa da Ashe da irin duk taimakon da Ashe ta yi mata, da buƙatar Ashe na nema a ɗansa aurenta. Jinjina kai Ummul ta ba tare da ta ƙara cewa komai ba, kuma ba tare da sauran kalamai sun ƙare a harshenta ba. Abin da ya mata saura hawaye ne kawai, wanda su ma ɗin ba ta da tabbacin idan ba sun kusa ƙarewa ba. Direba ne ya ɗauke su ya kai su har asibiti wajen Abba. Mama da ke zaune a haraba tana hango su ta miƙe cikin sauri, ta nemi wajen ɓuya ta ɓuya, yayin da Ummul da Umma suka shige ɗakin. Umma ta dubi Ummul Kairi ta ce, zan bar ki ki gana da mahaifinki Ummul, ku biyu. Ummul ta jinjina kai tana goge hawayen da suke gangaro mata. Zaune take a gaban mahaifin nasu wanda idanunsa ke alamshe. Ta saka bayan hannunta ta share hawayen da suke gangaro mata. Abubuwan da suke faruwa da ahalinsa sai gifta mata suke a ƙwayar idanu. Ta ɗora hannunta guda akan na Abba. Cikin rawar murya take furta, Abba, tun da ka kwanta komai bai ƙara daidaita ba. Umma ta canza Abba. Sai kuma ta yi shiru ta ƙara share hawaye. Abba, ko da bana nan, ban sani ba ko za mu sake haɗuwa ko ba za mu sake haɗuwa ba. Abba, ka yafe wa mahaifiyata a bayana, da Allah ka yafe wa Umma. Kuka ya hana ta ci gaba da magana. Da kyar kukan nata ya tsagaita kafin ta ci gaba. Abba, ba zan so wani da ba kai ba ya aurar da ni. Wataƙila Umma ta hana maka wannan damar ne domin ta ceto rayuwarka. Muryarta ta ci gaba da rawa. Abba, ba ni da wani zaɓi. Rayuwarka na kan gaba a nan. Wataƙila wannan shine maslaha a ahalinmu. Wataƙila komai zai zo ƙarshe. Wataƙila ni ce matsalar. Wataƙila idan na yi nesa da ku zaman lafiya da kwanciyar hankali zai wanzu a tsakanin ahalin. Abba, zan yi duk wata sadaukarwa saboda ahalina. Ka yafe min Abba, kuma ka yafe wa mahaifiyata. Ta ƙarashe tana mai kifa kanta a gefen Abban, hawa yana kuma kwararo mata. Mama da ke laɓa bayan windo ta ji duk abin da Ummul ta ce. Wato Suwaiba na shirin aurar da Ummul Khairu kenan a sirrance? Shin wannan shine dalilin canzawa Suwaiba? Ai ko idan haka ne ta ga yadda za a yi wannan auren. Idan Suwaiba ta san wata bata san wata ba. To amma ta ya za ta ɓata wannan auren tunda Suwaiba bata nuna masa mijin Ummul ɗin ba? Kada Suwaiba ta samo attajiri ne ma Ummul ɗinta. Idan har al'amura suka ci gaba da tafiya a haka, kenan fa Suwaiba za ta zama sarauniya a gidan. Sai abin da ta ce, haka 'ya'yan cikinta su Azima sai sun gagare ta. Tun yanzu ma komai ya canza, balle abubuwa su ci gaba da tafiya a haka. Uwa uba har kawo wannan lokacin ba su ƙara sa Tasi'u a idonsu ba. Dawowar Suwaiba ne duk ya karkatar musu da hankali, ta kasa aiwatar da komai game da ɓacewar Tasi'u. To ina ga abubuwa sun ci gaba da tafiya a haka. Yanzu fa ita za ta tashi a tutar babu kenan, ga Suwaiba ta dawo da sabon sauyi. Mama ta koma gefe akan benci ta zauna haɗi da buga uban tagumi. Kallo ɗaya za ka yi mata ka fahimci duniya ta mata atishawar tsaki. Sai faman sauke tagwayen ajiyar zuciya take tana canza salon taguminta. Babu babban abin da yake bata takaici kamar da ya kasance yanzu duk abin da suke ci daga wajen Suwaiba ya fito.
Shikenan Suwaiba fa ta amshe girman nata. Abin da ya saura kawai shine Suwaiba ta umarce ta ta soma kiranta da yaya. Sai ga mama na hawaye tana faɗin har abada ba za ta bari Suwaiba ta yi nasara a kanta ba. Idan abin da za ta aiwatar na ƙarshe shine hana yiwuwar auren Ummul Khairi, to ta shirya yi. Da dai ta bari Suwaiba ta yi galaba a kanta, gara ta yi komai don nasarar ta ce da ta ‘'ya'yanta, ba ta Suwaiba da ‘'ya'yanta ba. Da wannan tunani ta miƙe tagajan tagajan domin ko zama bai ganta ba.
To kamar kullum yau ma za mu dakata a nan, sai mun haɗu a kashi na gaba. Ku sani duk wani aiki da ke kan tashoshina na Abokiyar Hira, Zamrush TV da kuma Gobe da Labari, mallakina ne ni Abokiyar Hira. Haƙƙina ne, don haka ban yadda ba, ban amince a sarrafa shi ta kowace siga ba tare da izinina ba. Idan kuma na samu mutum da aikata haka, to lallai akwai mataki na doka da zan ɗauka a kan shi. Takwa.